Sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a yau. Jama'a, Assalamu alaikum. Halima Djimrao da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a yau, wanda ya duba matsalar bangar siyasa a lokacin zaɓe wadda ta ƙici ta cinyewa. Kuma da yake yau Juma'a, muna tahe da ƙunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau. Rigingimun 'yan bangar siyasa a lokutan zaɓe sun daɗe suna cima 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, kuma har yanzu an kasa shawo kansu ballantana a magance su. A daidai lokacin da jama'an Najeriya ke shirin hita zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya a gobe Asabar, an samu irin wannan hatsaniya ta 'yan bangar siyasa a Kano. Saboda haka ne na nemi jin dalilin da ya hana ganin bayan bangar siyasa a Najeriya har yanzu, da kuma yadda za ta iya lalata al'amuran zaɓen gobe a ƙasar. Wanda na tattauna da shi shine Dr. Ali Ado Siro, masanin ɗabi'un jama'a da binciken manyan laihuhuka, kuma shugaban sashen nazarin ɗabi'ar ɗan adam da harkokin tsaro a jami'ar tarayya da ke Dutse, jihar Jigawa.
Banda Kano kuma akwai sauran jihohi, akwai a Sokoto, akwai a Katsina, akwai a Gombe, akwai a Bauchi, akwai a Borno, banda sauran gurare, akwai a Kogi ma. Gaskiya wannan abubuwa abu ne abin takaici. Kuma Najeriya idan muka lura, idan dai har mutum ya san tarihin zaɓe a Najeriya, ya san wannan abun ba bakon abu ba ne ba. Kuma kusan kullum kowace hukuma ta maida abun ma kusan abun kamfen, abun neman goyon bayan jama'a cewa idan mun zo za mu hana kaza, za mu hana kaza. Amma kuma abin takaici, za ga waɗanda suke cewa za su hana ɗin masu ma suna da su. Kuma wannan zaɓen kamar zaɓen gwajin ƙarfi ne. Kamar shekara ta 2015 lokacin da shi shugaban mai ci na yanzu zai zo, kusan duniya ko in ce 'yan Najeriya sun haɗa kan cewa a canja gwamnati a kawo shi saboda ana ganin za a samu waraka. To amma yanzu tunda mutane ba su buƙatar sa, suna ganin cewa abubuwa sun canja, kusan kowa yana ganin yanzu ƙarfinsa ne zai fidda shi. Za ki ga 'ya'yan mutane yake ɗauko a ba su kayan maye, a ba su makami, kuma kowa ya je ya ɓoye 'ya'yansa, an zo an kawo suna tana yi wa mutane ta'addanci. Kuma matuƙar 'yan siyasa ko matuƙar 'yan Najeriya ba mu gyara wani abubuwan ba, 'yan siyasa ba su tsoron Allah sun gyara wani abubuwan ba, to muna tattare da matsala.
To, Dakta, a ganin ka ta yaya dabancin siyasa zai lalata wannan zaɓe na gobe Asabar?
Eh hajiya, abu ne ai a buɗe, abu ne a sarari gaskiya. Idan ina so in yi zaɓe na ga an da makami, ko ba bindiga ba ce, ko da ƙananan makamai ne, an to da barandami da adda da takobi da wuka, ko da kwalaba ce ma aka fasa, ko dai wani irin makami. Dan mai zan tsaya? Ai wanda zan zaɓa din ma bai san ina zaɓen sa ba. Zan kama gabana ne in gudu in ceci rayuwata ko in ceci lafiyata. Su kuma dama waɗannan yaran yan daba ko kuma wanda suke ɗauko su haya, abin da suke so kenan. Idan an tafi za a zo a ɗauke ƙuri'a. Ai ana yin ta'addancin ne a iya inda ake ganin ba za a samu nasara ba. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma shine abubuwan da za su faru idan ba Allah ya kiyaye ba. Mutane ba za su fito yadda ya kamata ba, ba za a sami yawan yawan mutane sun fito ba saboda gudun wancan abin da ka iya samun rayuwarsu ko kuma lafiyarsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda kika ga ya ɗauko 'yan daba ya zo ya tada hargitsi a gurin zaɓe, to yana ganin bashi da nasara ne. Illa ta uku, kan mu manta cewa akwai foreign observers ko kuma mutanen da za su zo daga ƙasar waje domin su zo su duba wannan zaɓe. Akwai na cikin gida, akwai na ƙasar waje, wanda za a haɗa aiki ne domin a tabbatar da sahihin zaɓe ya tabbata a Najeriya. To wannan abin da zai faru, wannan zai taɓa sahihancin zaɓen. Zamu ce to wannan zaɓen bai tabbata ba, sahihi ba ne ba. Kuma kin ga idan duniya tana kallon mu, to wannan duk shugaban da izo akan wannan kadamin za a ringa kallon sa a matsayin ba sahihin shugaba ba ne, barɗi yayi ƙwace ya kawo kansa mulki. Shugaba ne wanda yake za a kalle shi a matsayin mara gaskiya, a matsayin wanda ya yi ta'addanci kafin ya zo zaɓe. So shugaba ne ba wanda mutane suka zaɓa ba. An zo da niyyar dimokuraɗiyya amma kuma ƙarfi aka nuna aka zo mulki din. Wannan shine illolin a taƙaice, wannan illolin da za su yi wa wannan zaɓe namu da muke fuskanta a gobe in Allah ya kai mu ranar Asabar.
To, Dakta, ganin cewa gobe Asabar mutane za su yi ta zaɓen nan, mecece shawararka game da wannan dabanci na siyasa da ake fama da shi?
Nasiha ta farko shine, ko shawara ta farko shine ga hukumomi, musamman shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, Allah ya kara masa lafiya, wanda yake ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa zai ƙyale kowa ya yi zaɓe kuma ya yi zaɓen abin da yake so. Ya tabbatar ya bayar da jami'an tsaro ko kuma ya ba wa jami'an tsaro umarni su tabbatar da tsaro a kowace mazaɓa, a kowace ƙaramar hukuma, a kuma kowace jiha da kuma ita Abuja din. A tabbatar an ba mutane tsaro.
Na biyu, idan an ba da tsaron nan, kowane ɗan adam da mace da namiji da yaro da babba, inda shekarun ka sun ga 18 ka isa zaɓe, ka je inda ya kamata ka yi zaɓe, ka je akwatin ka yi zaɓe, ka kuma dawo gida, ka zuba sarauta Allah idanu, kai addu'a Allah ya sa abin da ka zaɓa a tabbatar maka da shi. Sannan su kuma waɗannan 'yan siyasa ko jam'iyyun siyasa suke ɗauko 'yan daba zo su tamu mutane, su ma su tsoron Allah, da na kudu da na arewa da musulmi da kirista, kowa ya sani zai mutu kuma zai je gaban Allah, Allah kuma zai tambaye shi. A tabbata an yi abin da ya kamata, kowa ya tsaya iya matsayinsa. Idan kowa ya tsaya a matsayin nan nasa, hajiya, da muka ba da shawara, hukuma ta aikin ta, mutane suka aikin su, jam'iyyun siyasa suka tsaya a matsayin su kuma suka aikin su, in Allah ya ina ganin za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah kuma ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Amin, Dakta. Wasu mazamna Kano sun bayyana ra'ayoyinsu kan matsalar bangar siyasar da ke neman hana yin zaɓen gobe Asabar cikin lumana a jihar.
Gaskiya na farko dai ni abin da nake gani, akwai wasu wayanda ba san ma a zaɓen suke ba. Na farko kenan, ba ma sa so a zaɓen. Domin wannan fitinar da aka tada ita, ai ba wai su masu yin taron su suka haddasa fitinar ba, musamman ta wani ɓangaren aka zo aka jona don a tashi wannan taron ko kuma a kawo ma rigimar da jiha za ta hargitse har ma kan ai zaɓen gaba ɗaya. Amma wanda yake taronsa daban, misali wanda yake hayaniyarsa daban, kaga suka haɗa, dole a yi hayaniya. Saboda haka mutane za su fito za a yi zaɓe, amma kawai dai shawara ɗaya kawai, duk wanda ya zaɓe ya bar wuri, ya tafi sa gida kawai, ya je zaman sa, ya bawa Allah ragowar. Allah shi zai kawo mana mafi alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya labarurruka sun zo mana marasa daɗi cewa an garori na siyasa guda biyu an samu rikici a can a gadar ta Na'ibawa kenan. To gaskiya labarin kuma haka bai mana daɗi ba. Bai kamata ba ana ta kiraye-kiraye a zauna lafiya, a zauna lafiya. Ra'ayi ba dole ra'ayinka sai ya zo daidai da na ba. To amma gaskiya hakan ba daidai ba ne. Amma hakan fa da ya faru ba zai hana kuma mutane su fito su zaɓe. Saboda halin da ake ciki, wannan dangwala ƙuri'a da zaka shine zai baka damar fa ka fitar da 'yan uwanka musulmi Hausa daga cikin halin da muke ciki. To gaskiya amma idan ka yi zaɓe, ka zaɓi ra'ayinka, ka tafi gida, ka koma gida. Ina tunanin wannan tashin hankali ba zai hana wai a fito zaɓe ba. Dama wannan kuma dama siyasa tun tala-tala ta gaji haka.
A jihar Gombe ma 'yan kalara sun yi ƙaurin suna wajen tada hargitsi da hana yin zaɓe a wasu lokuta. Shin ko a wannan karo abin zai sha bamban?
Al'amura kamar ba a zaɓen za a yi ba, domin a yanzu in ka zaga cikin garin Gombe babu wani alama na cewa za a yi wannan zaɓe, domin babu wani hada-hada ta 'yan siyasa ko ga allunan 'yan takara ko kuma 'yan siyasa na kada kaina wurin kaiwa kawo don ganin cewa sun nemi kuran al'umma. To ko me ya jawo hakan? Hakan ya sa muka zaga cikin garin Gombe don jin ta bakin waɗansu mazauna garin Gombe, suka bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Sunana Hassan Salisu Abdullahi. Bisa ga alamu abubuwan da muke fahimta da mutane, zaɓe insha Allah za a fito a yi shi.
Akwai barazana ta 'yan kalare da ake ganin za su iya kawo tseko ko cikas gurin gwada wannan al'amari. Yanzu kuma nan a nan anguwan Jeka da Fari, wanda ta daga cikin anguwan ta yi ƙaurin suna wajen harkan 'yan kalare. Ya kace ganin wannan harka za ta kawo cikas a wannan zaɓe?
To ai kuma dangane da yadda muka ga aka gudanar da zagaye na jam'iyyu na kamfen ma da aka gudanar, ba mu ga ayyuka na 'yan kalare ba a ciki. To kaso mai ƙarfi ɗin ni na fi gamsuwa da cewa al'umma za su fito su yi zaɓe gaskiya, dangane da alamun da muke gani, kuma muna amfani da maganganun mutane ne ma shi yasa haka ɗin. Gaskiya za a fito a yi zaɓe a fahimtar mu.
Haka zalika shi ma Usman Yakubu Muhammad ya tufa albarkacin bakinsa na yadda yake ganin wannan zaɓe zai kasance. Amma dai Malam Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ta tafi daɗi. Gashi nan.
Eh to, kaman lamarin da ya shafi 'yan kalare, in Allah da wani ɗan kalare ko wani barazana ba za ta ba mu tsoro wajen wai fita a kaɗa zaɓe ba, saboda wannan abu ne wanda idan baka fita ka yi shi ka yi yaƙi da shi ba, daga baya zai zo mai yayi yaƙi da kai, ka zo ka yi bauta ta shekara 4.
Sunana Isa Muhammad Bello. Eh, alhamdulillah, muna ga kaman dai insha Allah za a yi zaɓen a gama lafiya cikin kwanciyar hankali ba tare da wani firgici ko wani barazana ba. Duk da ma dai yanzu abin da yake ɗagawa mutane hankali ba wai zaɓen ba ne, ba kuma wani ta'addanci ba ne, a'a, matsalar rashin kuɗi da rashin harkoki a hannun mutane kaɗai shine wannan. In ka gama wani abu ya yi wa mutane barazana, amma in ba wannan ba babu wani abu da zai zama barazana a wannan zaɓe. Insha Allah successfully za a yi shi a gama lafiya ba wani matsala.
Akwai ƙarfin gwiwan cewa jama'a za su fito kuma zaɓen nan za a yi shi ba gudu ba ja da baya. Rabiul Abubakar da Gombe a Najeriya.
Jihar Lagos ma tana fama da irin nata 'yan bangar siyasa.
Shin ku a wannan karo za su bari a yi zaɓen na gobe lahiya?
Ko ba lokacin siyasa ba sukan addabi mutane da sace-sace, kwacen wayoyi da sauransu. Su sai dai jihar Lagos ba a ko'ina ake samun waɗannan matsaloli ba. Mun yi zanta da wasu mazauna jihar domin mu jiya suke kallon wannan lamari na siyasar daba.
Sunana Alhaji Ado Shu'aibu Ɗan Sudu. Game da jagaliya na siyasa ko kuma 'yan daba. To siyasar Najeriya daman ƙazamar siyasa ce, kuma ta gaji ainihin irin wannan daba da kuma jagaliya na ainihin siyasa. Kuma babban abin da yake kawo wannan shine ainihin rashin cikakken aikin yi. Domin idan matasa suna da ayyukan yi, wa zai tsaya ya ma jagaliyar siyasa, wa zai tsaya ya maka dabar siyasa? Yanzu ne ma dabar siyasa za ta ƙara ƙazanta saboda halin da aka shiga ciki na matsatsin ainihin rashin kuɗi da wannan canjin kuɗi da ake yi da babu kuɗi hannun mutane. To yanzu ne abin zai tsanani, amma babu wani barazana da zai kawo a ainihin wannan zaɓe, domin in ana sabawa 'yan Najeriya sun saba. Kuma 'yan jagaliya ko 'yan bangar siyasa ma na Lagos, idan ka hada da wani ɓangaren ma suna da sauƙi fiye da na ainihin wani ɓangaren, domin wani ɓangaren za ka ga da manya-manyan makamai suke har da bindigu da makamantansu.
Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shahinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast ko Google Podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Har wa yau kuma ana jin Shirin Najeriya a Yau ta gidajen rediyon da suka hada da Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM Radio a jihar Plateau a kan mita 93.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1. Da kuma Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3.
Ku yi zaɓen adali, domin shi ne mai tausan ƙasa, mai bautawa ƙasa, mai bautawa 'yan ƙasa. Domin shi ne mai tausan gida, mai bautawa gida, mai bautawa 'yan gida.
To bari mu karkare muku shirin da kunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau Juma'a, da fatan kowannen ku zai garzaya ya saya. Ga editan jaridar Salihu Makera da bayani.
To babban labarinmu na wannan mako mai taken zaɓen gobe, yadda manyan 'yan takara za su yi tandar ƙuri'u. Sannan mun yi waiwaye kan 'yan takarar guda huɗu da muka ce Tinubu sannu tafiya sannu sannu don samun nasara ko faɗuwa, sai Atiku nasara a karo na shida, sai jagoran juyin juya halin jar hula da ke son kawo sauyi wato Kwankwaso, sai kuma Peter Obi, wannan dutse zai iya karya kwarin siyasar Najeriya kuwa. Idan muka koma ƙasashen waje kuma akwai labarin da ke cewa 'yan bindiga na ci gaba da ta'asa Amurka, sun harbi mutum 50 a cikin yini uku, sun kashe yara tara a Georgia, sun harbe 12 a Memphis. Akwai kuma labarin girgizar ƙasar Turkiyya, sai kisan sojojin Burkina Faso guda 51 da 'yan ta'adda suka yi. Labarin Alhaji kuma mun duba rayuwar wani ɗalibi ne da ya shafa shekara ɗaya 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 har 52 yana karatun digirin digirgir wato digiri na uku kafin ya kammala. Sai kuma wata lakcara da ta haifi 'yan bakwai a haihuwarta ta farko a nan Najeriya. Bangaren wasanni kuma mun duba fafatawar da aka yi ne ta gasar zakarun Turai wanda Liverpool ta sha kashi a hannun Real Madrid da ci 5-2, sai Napoli ta bi Frankfurt har gida ta mutu 2-1. Sannan kuma akwai labarin naɗa sabon kocin Leeds United, sai ya tsawaita kwantaragin Nani na Arsenal, da shugaban Barcelona ne ce ba zai aje shugabancin ƙungiyar ba kamar yadda wasu suke nema.
Ƙarshen shirin Najeriya a Yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Godiya ga abokan aiki na Muhammad Awal Suleiman da Bilkisu Ahmed da wakilan Musalim Umar Ibrahim a Kano.
Da Rabiulu Abubakar a Gombe da kuma Abbas Ibrahim Ɗalibi a Lagos da wasu jihohin shiyar kudu maso yammacin Najeriya. Sai editan Musagir Kano Sale. A madadin su duka, ni Halima Djimrao ke sallama da ku, ku huta lahiya.